Wani gari ne da ke nesa sosai da alƙaryarsu. A garin akwai wasu dodanni masu cinye mutane. A tarihi mutane ƙalilan ne suka kuɓuta da ransu daga wannan gari na dodanni. Shi ya sa babu wani ɗan adam da ya sake gangancin zuwa wannan gari na dodanni.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Bayan kwana 2 da faruwar hakan, a cikin satin duk matasan gari har da wasu daga cikin mazaje masu aure suka shirya domin tafiya wajen gasar auren Sarauniya Husna. A lokacin da samari suka hangi Kulyasa a cikin 'yan tafiyar, dai sai suka dinga yi masa dariya suna faɗin, "A lallai yau fada za ta yi baƙi, ciki kuwa har da sarakan muni." Wani daga cikinsu ya ce, "To ai kai Kulyasu, idan Gimbiya Husna ta ganka ma na tabbata sumewa za ta yi, saboda sak kamanninka ɗaya da na dodanni." Da jin haka matasan wajen suka sake tuntsirewa da dariya. Kulyasu dai bai ce musu ƙala ba, amma ya ji babu daɗi a ransa ba kaɗan ba, kuma tabbas akwai ƙamshin gaskiya a maganar tasu. Shin ya Gimbiya za ta ji idan ta yi arba da shi? Wani ɓangare kuma yana tuna masa alƙawarin da ya ɗauka ga mahaifiyarsa, don haka ya ji a ransa ko me zai faru sai ya je wajen gasar nan, sai dai idan ya je a hana sa shiga. Haka kuwa aka yi, suka ɗauki hanyar zuwa masarautar Kurmi. Sai da suka yi tafiyar kwana guda da yini ɗaya sannan suka ƙarasa masarautar. Tun daga bakin shiga birnin suka fara cin karo da matasa baƙi daga ƙasashe daban-daban. Bayan sun nemi masauki sun kwana, washegari aka taru a fada. A nan ne fa samari kowa ya sha jinin jikinsa, domin kuwa matasan da ke wajen aƙalla sun haura 1000. Kuma kowa a zuciyarsa babu abin da yake muradi face ya ci wannan gasa ya auri Gimbiya Husna. A nan ne fa kowa ya fahimci cewa tsananin sa'a da rabo ne kawai zai sa mutum ya iya cin wannan gasa. Kuliyasu yana tsaye a cikin tawagar 'yan ƙauyensu, sai ga wani bafade ya zo wucewa ta gefensu. Yana ganin Kuliyasu sai ya tsaya yana kallonsa. Kana ya ce, "Wai kai ma a cikin 'yan gasar kake?" Kuliyasu ya ce, "Eh ranka ya daɗe, ni ma ina ciki." Ko da jin haka sai dogarin ya bushe da dariya, kana ya bi Kuliyasu da kallon ƙyama ya ce, "Da ma ka haƙura ka koma gida, da wannan munin naka ko ka ci gasar nan ai Gimbiya ba za ta aure ka ba." Har dogarin zai wuce sai kuma ya dawo ya ce, "Kai wallahi dole ma in kai ka wajen waziri ya ganka, ko akwai yiwuwar za a barka ka shiga wannan gasar." Kuliyasu dai bai ce komai ba ya bi bayan mutumin. Bayan an kai shi, waziri ya dube shi da kyau sannan ya girgiza kai yana mamakin irin munin Kuliyasu. Da ya yi nufin korar Kuliyasu daga cikin waɗanda za su shiga wannan gasa, amma kuma sai ya tuna da jawabin sarki cewa ko ma waye a bar shi ya shiga cikin gasar saboda ana buƙatar yawan mutane. Don haka waziri ya sallami Kuliyasu a matsayin an ba shi dama shiga wannan gasar. Jimawa kaɗan a lokacin da mutane suka natsu, sai Waziri Hashim ya miƙe ya yi gyaran murya, kana ya yi musu barka da zuwa sannan ya yi musu bangajiya. Daga nan kuma sai ya ƙara jaddada musu cewa tabbas kamar yadda suka ji, duk wanda ya yi nasara a gasar nan to sarki ya yi alƙawarin aura masa Gimbiya Husna tare da kyautar kuɗi ta ban mamaki. A taƙaice dai duk wanda ya yi nasara a cikin wannan gasa to kakarsa ta yanke saƙa, don kuwa daga ranar ya yi bankwana da baƙin ciki da kuma talauci. Ko da jin haka sai matasa suka kaure da shewa ta jin daɗi da farin ciki. Daga bisani waziri ya ɗaga musu hannu suka yi shiru suna sauraron sa. Waziri ya ce, "Ko da yake akwai gagarumar kyauta ga wanda ya ci wannan gasa, to ku sani ba a banza ba, domin kuwa ita kanta wannan gasa ba za mu ɓoye muku ba akwai hatsari a cikinta. Amma hatsarin cikinta ba zai hana ku aiwatarwa ba, musamman idan aka yi la'akari da roman da ke cikinta. Sanin kanku ne Sarauniya Mardiya mahaifiyar Gimbiya Husna ta kamu da wata matsananciyar cuta wacce aka kasa magance ta tsawon shekaru. To a wannan karan masu magunguna sun tabbatar mana da cewa idan har ana so Sarauniya Mardiya ta samu lafiya, sai an samo hatsin dodanni an jiƙa mata shi ya kwana ta sha. Don haka wannan gasa ita ce muna son samun jarumin da zai iya samo mana wannan hatsi na dodanni Wanda ba a samunsa a ko'ina face alƙaryar dodanni can nahiyar duhu. Mutane suna jin jawabin waziri tuni tsoro ya rufe su, wasu suka ƙame a waje guda suna tunanin lallai wannan dama ta auren Gimbiya Husna ta wuce su, domin kuwa ba yadda za a yi su kai kansu ga hallaka. Kowa ya san hatsari da masifar da ke cikin garin dodanni. Wani gari ne da ke nesa sosai da alƙaryarsu, a garin akwai wasu dodanni masu cinye mutane. A tarihi mutane ƙalilan ne suka kuɓuta da ransu daga wannan gari na dodanni. Shi ya sa babu wani ɗan adam da ya sake gangancin zuwa wannan gari na dodanni. Wani matashi ya ɗaga murya haɗe da cewa, "Ya waziri, haƙiƙa wannan gasa daidai take da sallama rai, domin kuwa shiga garin nan na dodanni daidai yake da sayen tikitin lahira, don kuwa kana shiga sunanka gawa. Tunda haka ne kuwa babu dalilin da zai sa in shiga wannan gasa. Ni dai jama'a kun ga tafiya ta, Allah ya ba mai rabo sa'a." Tun kafin saurayin nan ya rufe baki tuni kaso mafi yawa daga cikin samarin sun fara watsewa. Ganin hakan ya sa hankalin waziri ya tashi matuƙa a tsoronsa na rasa waɗanda za su shiga wannan gasa. Bayan lokaci ƙanƙani sai ya kasance duk taron samarin nan sun watse, ya rage saura bai fi mutum 10 ba, ciki kuwa har da Kulyasu, wanda suka tsaya da nufin lallai sun ji sun gani kuma za su jarraba zuwa garin dodanni domin ɗebo geron nan. Hakan ya sa waziri ya yi musu jagora zuwa gaban sarki. Bayan sun gaishe shi, sarki ya jinjina musu bisa amincewa da suka yi na shiga wannan gasa. Sannan ya musu alƙawarin cika alƙawarin da ya ɗauka ga duk wanda ya yi nasarar kawo wannan gero. Daga nan sarki ya sa aka kai su masauki mai kyau, aka ba su abinci da abin sha masu kyau. Aka ce su huta na tsawon kwana 2 kafin a gama haɗa musu guzurin tafiya garin dodanni. Bayan sun bar wajen, sarki ya dubi waziri haɗe da cewa, "Amma a cikin waɗannan masu shiga gasar na ga wani mummuna wanda ganinsa ya haifar min da tantama. Anya kuwa idan ya ci gasar nan zan iya cika alƙawarin aura masa gimbiya kuwa?" Waziri ya ce, "Allah ya ja kwana, ai ko ni ba zan goyi bayan aura wa wannan mummuna Gimbiya Husna ba. Tun farko abin da ya sa ban kore shi ba saboda muna buƙatar mutane. Ranka ya daɗe, ina ganin idan har shi ya ci wannan gasa to za dai a san abin da za a yi, amma ba za mu ba shi auren gimbiya ba." Sarki ya jinjina kai yana tunani, ran shi ya cika da fargaba. Tabbas idan Kulyasu ya ci gasan nan ba lallai ya iya cika alƙawarin da ya ɗauka ba. Kuma idan haka ta faru lallai zai zama ƙaramin mutum mara cika alƙawari a idanun mutane. Bayan kwana 2 aka haɗa masu Kulyasu guzuri na abinci da ruwan sha, sannan aka ba wa kowa doki wanda za su hau don yin wannan tafiya. Kana aka samu wani shahararren jarumi wanda ya taɓa tsira da ƙyar daga garin dodanni, shi ne ya yi musu bayani game da dajin sannan ya ɗora su a hanya. A lokacin da yake ba su shawara, ya gargaɗe su a kan cewa duk yadda za a idan har suna so su yi nasara a wannan tafiya, to kar su kuskura wani daga cikin dodannin nan ya gansu. Domin kuwa a yadda yake faɗa musu dodannin nan na da matuƙar ƙarfi, haka zalika suna da shegen gudu. Duk gudun ɗan adam kafin ya yi nisa tuni suke cafko sa. Sannan kuma dodannin nan duk wanda suka kama yankawa suke su yi farfesunsa su cinye a tsakaninsu. Ko da jin wannan jawabi nan take cikunan samarin nan ya ɗori ruwa, jin irin hatsarin da za su je su riska a cikin wannan tafiya. Sai dai kuma Bahaushe yana cewa ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Haka dai suka hau dawakai suka doshi cikin wannan daji, mutumin nan yana yi musu jagora. Sai da suka yi tafiyar kwana 2 a hanya sannan suka riski wani baƙin daji mai matuƙar duhu. Ko da suka zo bakin dajin nan sai wannan jarumi da ke musu jagora ya sauka daga kan doki yana faɗa musu cewa sun ƙaraso garin dodanni. Nan take suka hau raba idanu suna kallon ƙurgurmin dajin wanda hatta itatuwan da ke cikinsa abin tsoro ne. Ba jimawa mutumin da ya musu jagora ya ƙara yi musu gargaɗi haɗe da jan kunne cewa su kiyaye abin da ya faɗa musu game da dodannin nan. Suna kallo har ya hau doki zai juya ya tafi sai Kulyasu ya ce, "Amma shin geron nasu irin namu ne na mutane ko kuwa akwai bambanci?" Mutumin ya ce, "Yaro, ka yi tambaya mai kyau. Su dai geronsu baƙi ne ba irin namu ba, sannan yana da girma sosai, amma daga kun gan shi za ku gane shi.
Ina muku kashedi, da zarar kun sami geron nan to ku fito daga garin nan, kar ku tsaya yin komai. Gaba ɗaya suka amsa da to, kana ya kaɗa dokinsa ya yi gaba, su kuma suka kutsa kai cikin wannan daji mai duhu. Har sun yi nisa suna tafiya sai wani ya ce, "Amma kuna ganin tafiya a tare za ta yiwu kuwa? Kasancewar kowa yana buƙatar geron nan, sannan mutum ɗaya ne zai iya cin wannan gasa. Wanda ya fara kai geron nan shi ne zai ci gasan nan. Ina ganin ya kamata mu rarrabu ko kuwa?" Wani a cikinsu ya ce, "Wannan ma shawara ce, amma sai dai kuma tafiya a cikin dajin nan mutum ɗaya abu ne mai matuƙar hatsari. Ina ganin ya kamata mu tafi a tare har zuwa lokacin da za mu yi karo da wannan geron, sai mu san abin yi kuma." Duk sai suka aminta da wannan shawara yayin da suka ci gaba da tafiya a tare. A lokacin da suka yi nisa sai suka tarar da wani gari, amma ba su tarar da ko mutum ɗaya a cikin garin ba. Hakan ya sa suka yanke shawarar tsayawa a nan domin su kwana kasancewar dare ya yi. Lokacin da suka kwakwanta nan take suka yi ta sharara bacci. Kulyesu kuwa ya ji ko kaɗan bai aminta da wannan gari ba, don haka ya ƙi yadda ya kwanta, yana zaune sai raba idanu yake. Can cikin dare Kulyesu ya fara jin wani irin kuka-kuka ihu-ihu na tahowa daga nesa ya nufo inda suke. Hakan ya sa ba tare da ɓata lokaci ba ya fara tayar da abokan tafiyar tasa. A lokacin da suka tashi tuni kukan ya zo gab da su. Ko da suka juya baya bisa mamaki sai ganin dodannin nan suka yi a tsaitsaye da jajayen ido suna kallon su suna wata iriyar dariya marar daɗin saurare. Ai kuwa cikin tsoro da firgici samarin nan suka tashi suka watsa a guje, dodannin nan kuwa suka rufa musu baya. Ba tare da ɓata lokaci ba dodannin nan suka caccafke su. Sai dai kaga dodo ya ɗauko ƙaton saurayi da hannu guda, saurayin na yin iya ƙoƙarinsa amma ya kasa ƙwatar kansa. A haka dodannin nan suka kame su Kulyesu su 10 duka, sai ihu suke yi amma babu mai cetonsu. A lokacin da dodannin nan suka kai su wajen shugabansu da ke zaune a fadarsa, yayin da sauran dodanni suke a tsaitsaye suna zaro harshe waje cikin kwaɗayin cinye su Kulyesu. Aka zube su Kulyesu a gaban shugaban dodannin nan. Da faruwar haka ya tashi tsaye cikin murna ya ƙyalƙyale da dariya. Kana ya ce, "Lallai yau dawa ta yi nama, yaushe rabon mu ci naman ɗan adam, ina ga shekarun da yawa. Don haka ku kama guda biyu a cikinsu ku gashe mana su ku kawo su nan a yi shagali a wajen nan." Da jin haka sai dodannin nan suka hau shewa da ihu irin na jin daɗi. A ɓangaren su Kulyesu kuwa tuni wasu sun jiƙe wandonsu da fitsari tsabar tsoro. Nan take suka fashe da kuka suna roƙon dodon nan ya yi musu rai. Shi kuwa ya daka musu tsawa kana ya umarci dodannin da su je su aiwatar da abin da ya faɗa. Ai kuwa wasu ƙattun dodanni suka je suka shaƙi mutane biyu. Cikin rashin sa'a har da Kulyesu a cikin waɗanda suka kama da nufin za a je a yanko su a gasa su a zo a yi shagali da naman nasu. Tuni hawaye suka wanke fuskar Kulyesu da ma sauran abokan tafiyar tasa. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce in dai da kwaɗayi to fa lallai akwai wahala, domin kuwa in ba don kwaɗayi da ya jawo su ba da yanzu suna can tare da mutane a cikin gari. A lokacin da aka kamo su Kulyesu har an nufi hanyar da za a je a yanko su, sai ga babbar ɗiyar shugaban dodannin nan ta shigo wajen. Bayan ta ƙare wa su Kulyesu kallo gaba ɗayansu bisa mamaki sai ji aka yi ta ce, "Kai, kuma yadda wannan ɗayan. Ina son shi kuma dole ne ko yana so ko baya so sai ya aure ni." Ta yi maganar tana nuna Kulyesu da zanƙaleliyar yatsarta. Lamarin da ya ba wa kowa mamaki a wajen kenan. Shi kansa Kulyesu mamakin furucin wannan dodanniya ya yi. Bisa ganin da a cikin mutanen da aka kama shi ne mafi muni a cikinsu. Ta wani ɓangaren kuma a lokacin da ya ƙare wa wannan dodanniya kallo, sai ya ga duk muninsa fa ta fi shi muni ba kaɗan ba. Ya ji a ransa in dai za a ba shi zaɓi to fa da ya auri wannan dodanniya. Ya zaɓi ya mutu bai yi aure ba saboda tsabar muninta. To masu saurare, afuwa mu haɗu a kashi na uku. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ci gabansa, ka latsa subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi. A yanzu dai nake cewa bisalan na barku lafiya sai mun haɗu a kashi na uku.